Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin jerin shirye-shiryenmu na musamman inda muke tattaunawa kan al'amura daban-daban da suka shafi ci gaban Najeriya da burin ko da buƙatar ko da fatan a sami mafita akan al'amura daban-daban da suke damun wannan ƙasa, wadda ita ce ƙasar da duk wani baƙi da yake a duniya zai alfahari da ita, kasancewarta jagora a duk al'amuran baƙin mutum da Allah ya halitta a wannan doron ƙasa. Shirin namu ya samu baƙuncin ɗan gwagwarmaya wanda muke tattauna da shi akan al'amura daban-daban, kuma basarake, wanda shine sarkin samarin arewacin Najeriya, a Kwamar Rufai Ɗan Maji. Yau Kwamar na baka.
Assalamu alaikum.
To, abin da za mu kalla yau shine kusan a ce shekaran jiya ko jiya, gungun malaman addini da sarakunan gargajiya daga kudu maso gabashin Najeriya sun yi taro wanda suka fitar da matsayarsu ta cewa lallai na gwamnatin tarayya ta saki mai rajin kafa 'yantacciyar ƙasar Biafra, wato Nnamdi Kanu da yake tsare a hannun gwamnati kuma yake fuskantar ƙara. To, a matsayin ku na masu fashin baƙi kuma a cikin wanda suke cikin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, ya kuka kalli wannan batu?
To, alhamdulillah, dama mun sha maganganu akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasa, kuma mun sha faɗa cewa wannan yara da suke abin da suke yi da yawun manyan su suke yi, domin duk wata kulawa da kariya suna ba su. Duk abubuwan da ake yi na rashin kyautawa da na keta alfarmar mutane da na saɓa dokar ƙasa sun yi su, kuma har ma a baya an taɓa cewa, sun taɓa cewa ma kar da na ji gwamnoni sun taɓa magana cewa jami'an tsaro su daina shiga kai tsaye suna kama musu yara suna hukunta su, da dattijansu da masanansu na addini, malaman addininsu da masu riƙe da mukaman ikonsu da gwamnoninsu, tunaninsu ɗaya, bakinsu ɗaya, kuma da izinin su suke wannan abubuwa. Kuma yanzu gashi tun ma lokacin muna faɗa abin bai fito ba, yau gashi ya fito ƙuru-ƙuru, sun fito suna tabbatar da cewa da yawunsu wannan yara suke wannan abu. In ba haka ba, duk mutumin da yake da mutunci, in mutum yana da awar addini, babu wani addini da ya yarda ka ɗauki makami ka je ka cutar da mutane, ko ka kashe su, ko ka raunata su, ko ka ɓarnata dukiyarsu. Babu wani addini da ya yarda wannan.
To amma su suna ganin cewa ba wani abu ba ne maganar yagewa daga Najeriya. Suna ganin cewa wannan matasan da suke wannan raji ya kamata a bar su ci gaba da kokuwarsu, kuma zama a ƙasan ma ai ba dole ba ne.
Eh, haka.
Haɗaka ce. In ka janye kaga za ka iya zama da kanka, to a ƙyale ka mana, mene tursasawa?
Eh. Eh. To ai sai ai ita ƙasa daman ba a kan tebur aka haɗa ta ba. Kuma kar su mance sun taɓa gwadawa a baya kuma sun ga abin da ya biyo baya. Saboda haka idan har sun shirya yin hanyar duk da suka ga za ta ƙarfin tsiya za su bankare ƙasar su ƙwaci ƙasarsu, to wannan kuma ga su nan ga gwamnati. Ko? Ga su nan ga gwamnatin da mu masu faɗa ne dai mu kalli, muna kallon abubuwan da suke faruwa na yau da gobe, muna tattauna abubuwan da ya kamata mu tattauna. Amma dai wannan abin da ake mana, cin kashin da ake a wannan ƙasar tamu, wancan ɓangare na Inyamurai cin kashin da suke mana ya isa haka.
To yanzu ku me martanin ku akan wannan magana?
Martanin muna tabbatar musu da cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, kuma dole mu zama tare, kuma dole su yi biyayya da gwamnatin tarayya. Wannan shine matsayinmu, akan haka muke, kuma na tabbatar duk wani mataki da gwamnatin tarayya za ta ɗauka wajen tabbatar da cewa an hukunta wannan ba tunda a ƙarƙashin in ma ƙasar aka raba, ai a ƙarƙashin gwamnatin tarayya ya aikata wannan laifin, ba ƙarƙashin gwamnatin inda suke tunani ba, wadda bata tabbata ba, haramtacciya.
To yanzu ana ganin cewa su wannan malaman, banda ma batun shi sakin Nnamdi Kanu, suna magana cewa sashen su bai amfana da mulkin shugaba Muhammadu Buhari ba.
To ai inda ba dan ma Najeriya ba ce, damammakin da aka ba su a ƙasashe, a wannan ƙasar, damammakin da aka ba su da madafan iko har fa sai ɗan yankin sai mulki Najeriya.
Ta fuskar abin da ya shafi. A wai suna nufin a wannan gwamnati ta shekara 5 ko 6 da shugaba Buhari ya yi, ba hanyoyi, babu titin jirgin ƙasa da sauransu.
To mutanen su nawa ne a gwamnati ko damammaki nawa aka ba su? Ai wannan da ke gwamnati ce ta wanda yake shi mai kishi ne, ba ɓangaranci a zuciyarsa, dattijo ne mai dattako. In ka kula ai har sai da muka riƙa kuka mu nasa, muna kukan cewa ma baya kula mu akan abubuwan da ya a can ɓangaren nasu.
To ai wasu na gani salo ne na mulki da dabaru. Sai an ajiye, sai yanzu ake ta tuttuɗo ayyuka arewa, sauran yankin an ba su.
In ma dai menene ai sun amfana. Ko ma dai, to ko ma dai menene ai an yi, kuma abin da ya faru ai can aka yi wa. A farko ka ga duk irin moriyar gwamnatin nan da suka ci, ai ka ga da ke ba mai son zuciya ba ne, ai ka ga can ɓangaren ya fara saurara kuma aka yi musu duk abin da za a yi. Yanzu ne ake tunanin za a yi wannan kuma baƙin ciki da hassada ne Suke tada zaune tsaye domin abubuwan da aka shiryo za a aiwatar da su na alheri a arewacin Najeriya kar a sami yiwuwar yin su. Ai ba wani abu ne. Wasu suna yi ne dan su haddasa fitina a gaza aiwatar da abin da aka ɗauko. Saboda abubuwan da yanzu aka ɗauko su, in za a yi mana su kamar yadda suka taho yanzu, wallahi tallahi arewacin Najeriya za su zama kamar Kuwait. Tunda Allah da mai mana arziki, Allah ya yalwata mu, Allah ya mana baiwa da duk wani abu da yake bayarwa a duniya ya ba mu shi a arewacin Najeriya.
To sai ake ganin duk da baiwar da Allah ya muku, 'yan arewacin Najeriya ba kwa ɗaga matasan ku cicciɗa su in sun tashi akan al'amura da suka shafi ci gaba.
Wannan gaskiya ne, sun ɗara mu, wannan abokan zaman mu sun ɗara mutanen arewa kishi. Tarbiyya da muka gada ta wajen magabatanmu da suka gabata mun sake ta. 'Yan arewacin Najeriya yanzu abin da suka iya wato taɗe junansu. In kaga ana rigima, ɗan arewa ya fiƙe kai yana rigima da ɗan uwansa yake yi. Amma cin kashin da mutanen abokan zaman mu suke, ba za ka ji wani ɗan arewa ya fito yana ƙoƙarin kare martaba da mutuncin arewacin Najeriya ba. Kuma idan kaga ɗan arewa yana kokawa, so yake a kamo ɗan uwansa ɗan arewa a kai shi ƙasa. Da shi ake yin wannan. Wannan su suka fi iyawa yanzu, kuma muna rasa ina aka samu wannan al'ada tunda ba mu gaje ta ba, da addininmu da ɗabi'armu da al'adarmu ba ta gada mana irin wannan abin da muke ba. Ba abin da yake tsakani sai hassada da baƙin ciki. Sai ga mutum ya taƙarƙare ya zagi shugaban ƙasa, ɗan arewa ne fa. Sai ga mutum ya taƙarƙare ya zagi gwamnansa, ɗan arewa ne. Ko ka ga wani mai muƙami an zage su, su Allah ya ɗauke musu wato tunani da kishi da tausayin mutane, su kuma mutanen Allah ya ɗauke musu wato kunya da girmamawa da biyayya da ladabi da ake ba shugabanci ba a yi. Mun tarwatse, kowa gaba, wannan yana gaba da wancan, wancan yana gaba da wancan. Wannan tsarin ba shi muka gada ba, shi muka ga iyayenmu da suka gabata suna yi ba, kuma addini bai gada mana irin wannan abun ba.
To menene wani kallo Rufai Ahmad Ɗanmaje yake wa harkar tsaro a Najeriya gaba ɗaya idan aka dunƙule ta?
To, harkar tsaro wannan magana ce mai faɗi da yawa. Kuma ni inda nake kallonta mutane ba irin wannan fuskar suke kallonta ba. Ni ban ɗauki harkar tsaro wato harka ta aje a kama mutum a hukunta shi ya laifi ba. Ni ba haka nake kallonta ba. Ni inda nake kallon harkar tsaro wato a zo da abubuwa waɗanda yake na ci gaba ne, waɗanda za a tattara tunanin matasa a kai, wanda zai ɗauke tunaninsu daga barin abin da wancan suke mara kyau zuwa hanyar da ta kamata su hau mai kyau. Domin me? Yaran nan kullum fitowa ake da su daga makarantunmu. Ana yaye yara sun je sun yi karatu suna da kwalaye, za ka ba su da abin yi. Ko ba ba su tarbiyyar da za su tafi su je ƙirƙiri abin yi ba kamar gona. Dan ni kullum in na tashi magana abin da nake mai da hankali na kansa harkar kiwo da noma ɗin nan su muka gada, kuma harka ce wadda ba ta ƙarewa kuma ba ta rasa mutane a cikinta.
To tunda ka yi maganar kiwo da noma, musamman kiwo batu ne na kuɗi da kuma ɗora mutum akan hanya.
Ko mun yawan mutanen da za su shiga cikinta.
Har yanzu tsarin karatun ya mai da hankali akan a karanta abu a barshi a takarda. Tun shekarun 1960 sun fi mai da hankali akan abin da ake cewa vocational education, wato ilimin koyar da sana'o'i.
To ai, to ka kula in ka auna, idan ka auna tsarinsu da tsarinmu, za ga su abin da suka shuka shi suke girba, mu ma abin da muka shuka shi muke girba. Ai ba mu yi wannan tsarin ba. Ka gane? Abin da muka gada noma da kiwo ɗin da kaza, da mun mai da hankalinmu kacokal akan wannan abin da muka mallaka, to da mun yi shura a duniya kamar yadda muka taɓa yi. Sai da muka zama mu ne na ɗaya a samar da gyaɗa a duniya da fata da auduga. Mun yi suna kan wannan.
To ai wannan ana ganin ba ƙoƙarin ku ba ne, wannan ƙoƙarin Turawa ne a lokacin.
Ai amma dai a ƙasar mu aka yi kuma ƙasar tana nan. Kuma da mutanen mu aka yi mutanen suna nan da ransu.
To mu dawo kan tsaron, yanzu kai a matsayinka wani irin
Mutanen ma da suke yanzu babu su a baya.
me za ka, wani irin aka ce Ɗanmaje ba da shawara akan yadda za a tunkari harkar tsaron nan a yi maganinta, kacankon me za ka ce?
Ni abin da inda hankalina ya fi karkata shine waɗanda gwamnatin tarayya ta ɗora wa nauyi ba sa isar da saƙonsu sosai da yawa daga cikinsu.
Su waye?
Duk wanda ka sani wanda aka ɗora musu nauyi ɗai-ɗai ne suke iya yin abin da ya kamata.
To nauyin tsaro da kake magana jami'an sojoji?
Ba nauyin tsaro ba, ba wannan ba tukuna. Ai ba wannan tsaro wani abu ne wanda yake sai illa nadira za a dira kansa. Ai mu ni yanzu inda nake kallon tsaron ma, ai ba ana kallon tsaron ta sigar wannan fire brigade approach. A je a ɗauka a kama a hukunta, ba wannan nake kalla ba tukuna.
Wato.
Abin da ake kalla shin menene ya haifar da wancan abin da yaran suke shiga wancan abun, kuma ya za a daƙile shi?
Wato rigakafi kenan.
Shine magana. Saboda kullum idan kana maciji ake sarewa ba a yanke kansa ba. In an kashe maciji ba a yanke kansa ba. Saboda haka idan ni inda nake kallon harkar tsaro a bibi menene tushen abin, sai a ga yaran nan a zube suke ba su da abin suna faɗa cikin wasu suna ribatar suna shiga cikin abin da ba a so. Akasarin yaran nan da suke shiga harkokin nan wasu 'ya'yan talakawa ne.
Za ka ko marayu ne ko 'yan talakawa ne ko kuma su kansu Fulanin da ake magana, ai a cikin daji suke a zaune. Wasu 'yan uwansu Fulanin sun musu ƙwace, an kashe iyayensu, an kwashe dukiyarsu, ba su da abin da za su yi, dole su suke sa su shiga cikin wannan abubuwa. So kaga da a ce an yi tsari kamar yadda shugaban ƙasa kullum na nanatawa ya taɓa cewa a yi Fulani makiyaya tsari, a yi musu mazaunai inda za su yi rayuwarsu, a yi musu tsarin shugabanci. Kaga da an yi wannan tsarin shugabancin, idan wani abu mara kyau zai taso, tun daga inda suke za su yi wa abin hukunci, ba ma zai shigo cikin gari ba. Kaga za a zauna lafiya. Sannan za a samu kuma albarkar da suke yawo da ita, za a ci gaba da amfanuwa da ita. Tunda nono ne, nawa ne litan mai da arziki suke yawo, nawa ne litan mai, nawa ne litar nono. Za ga tunda bayan Allah nan Allah ya azurta su da abubuwa, amma rashin saiti ya sa wasu daga cikin matasan suna faɗa cikin abubuwan da ba a so. To yaya za a yi? Misali yanzu an ce an koro Fulanin nan sun taho arewacin Najeriya, wasu sun fara tahowa. Amma wani tsari aka musu? 'Yan majalisunmu da suke fafata a majalisun tarayya suke kwato haƙƙin yankinmu, me suke na shirya karɓar waɗannan mutane suka zo?
To tun da ka kawo batun 'yan majalisa, magana ake fa na mutane ne wanda ake zaɓa su tafi majalisar nan, mafi yawa ba su san alƙiblan ma da suke kai ba.
Wannan haka yake.
To ana ganin kawai zuwa ake yi majalisar nan neman kuɗi ake cire.
Ɗumama kujera suke kuma da su nemi kuɗi, tunda mutanen namu mu ma ai wato ai laifin mutane ne, don su suke samar da su. Idan mutanenmu sun gane, su sani cewa 'yan majalisa su ne suke da alhakin yin kaza, yin kaza, yin kaza, yin kaza, to sai su zaɓi ƙwararru gogaggu waɗanda za su je su wakilce su a inda ake fafata a ƙwato 'yancin mutane a ƙasa.
To ai na gani mafi yawa gogaggun baya baya suke da harkokin siyasa, kuma in sun shigo ba sa iya jurewa.
Ai an giggindaya abubuwa ne a cikin siyasa inda mutanen kirki suna tsoronta.
Har yanzu?
Har yanzu.
To.
Saboda wani zai ce baya son a zage shi.
To amma akwai batun gwamnoni.
Amma ka ce ba za ka shiga cikin harkar siyasa.
Akwai batun gwamnoni wanda su suka kakkange jam'iyyu.
Wane?
In ba yaransu da ƙannansu da 'ya'yansu ba su barin kowa ya motsi balle ta Su gwamnoni?
Ba laifinsu ba ne. Mutane suka ba su dama.
Gwamnoni?
Kwarai kuwa.
To ba ka ganin yadda ake amfani da kuɗi da ƙarfi?
To mutane su ce na ƙi mana, idan har kowa ya ji a jikinsa, to ya ɗau matakin canjawa.
To ai naƙin takan yi ne watakila a jihohi irin su Kano, su Bauchi. Amma sauran jihohin fa duk bi ta zaizaye saboda talauci.
To ai Ai koya ake. Na ɗaya ka koya suke. Na biyu kuma akwai daidai inda zaka ce ba ka rasa wanda suka gama makarantu ba, suke da gogewa da wayewa. Na biyu kuma idan an fara ai za a yi mutane su fara gyara kansila. Su tabbatar wanda za su zaɓa kansila mutumin arziki ne, mai kishi ne, wanda suka san rayuwarsa kuma wanda yake tausayin su zai taimaka musu.
To sarkin
Idan suka gyara kansila, za a gyara ciyaman na local government. Idan aka gyara ciyaman, za a gyara ɗan majalisa. Idan aka gyara ɗan majalisa, za a gyara gwamna. Daga nan za ka gyara shugaban ƙasa.
To amma sarkin samari, wa yake ta kansila? Mutumin da rubutu za a yi a ce je ka kai.
To ai mutane suke naɗe hannunsu.
Hukumar zaɓe ta jihohi su suke zaɓen ciyamomi da kansiloli.
Ka gane wani ko su suka zaɓa, bari in gaya maka.
Wannan batun
Ai ko su suka yi zaɓe, inda duk kaga ana murɗa zaɓe, to kyankyankyan aka kuka dama an ɗara dama ƙarfin. Amma idan mutane suka fito suka ce mu wane muke so, babu wata hanya da za a murɗe musu wannan zaɓe.
To yanzu dai laifin jama'a ne.
Laifin mutane ne.
To mu koma majalisar tarayya.
Tunda mutane su suke samar da shugabanni.
Mu koma majalisar tarayya a minti.
Ba shugabanni suke samar da mutane, suke samar da shugabanni. Saboda haka mutane su koyi cewa naƙi.
To saboda lokaci.
Su zaɓi mutanen kirki a kowace fati suke.
Saboda lokaci, a minti 2 mu koma majalisar tarayya. Yanzu zaɓen 2023 ya karatu. Tunda magana kake shi kansa shugaban ƙasar bai fi saura wata 18 ta rage masa ba. Za a zo a buga. So yanzu ana ganin jam'iyyar PDP da APC su ne suke da ƙarfi. Su suke iya samar da 'yan majalisun nan, illa nadiran da ake samu a ƙananan jam'iyyu.
Ni ba lallai ba ne, har yanzu bana hangen wani mai ƙarfi a ƙasar nan har yanzu.
A cikin jam'iyyun guda biyu?
A to in dai mutane suna ji a jikinsu, to dole ku su ɗau matakin gyara. In kuma irin wannan rayuwar suke so, to a ci gaba. In dai har kowa ya yarda cewa akwai gyara, yana buƙatar gyara. Yanzu misali shugaban ƙasa, da in ka samu shugaban ƙasa ɗan arewa bai da mataimaka wanda za su yi kokawa su ƙwato abin da arewacin Najeriya za su amfana kamar yadda sauran ɓangarori suke yi. Kaga ba mu da mutanen da jajirtattu sai ɗaiɗai, kuma su ba su da yawan da za su iya yin abin da ya kamata. A duk da yawan da muke da shi a arewacin Najeriya, kana kallo in an ba su damammakin sai su je su yi kiki kaka, su gaza yin duk wani abu da ya za su yi don al'ummar su amfana, saboda ba su da saiti, ba mai ce musu yi, ba mai ce musu bari.
To tun da ka zo da wannan maganan, daga Kano ka yi ministoci guda biyu da aka cire shi. Saura ɗaya.
Haka.
Ministan tsaro.
Haka.
To a naka hangen, tun da wancan an ce bai amfana a Kano komai ba har da aka cire shi aka yi murna, shi wannan da yake a kai amfanin yake sosai?
Da za a cire ai ba kamata ya murna ba.
Eh?
Ba murna aka yi ba.
Eh.
Ba mu ji daɗi ba.
A'a, kai ne ba.
Ai mun yi magana da ku lokacin.
Eh to amma ai
Ina ji kamar da kai muka yi magana sati ɗaya ko sati 2 ne da yin abin aka sauke su.
mun yi tattauna.
Mutum biyu muka yi magana da su, da shi da na wutar wannan na wutar. Na ce masa su yi abin da za su yi don mutane su amfane su, don ko kafin a sauke su ko su sauka.
Haka aka yi.
Kuma Allah cikin ƙudurarsa sati na kewaye aka sauke su.
To shi wannan mai ci na tsaro, a matsayinku na masu bibiya al'amura, kuna ganin zamansa a can yana amfanar da Kano da ƙasar gaba ɗaya?
To a ce ba zai amfanar ba ko menene ya jami'an tsaro ba sa yi a ƙasar? Ai kaga ba za ka ce mai ya gaza ba, tunda duk inda ake abin da ake jami'an tsaro suna zuwa kuma suna yin abin da za su yi bakin gwargwadon su. Amma ka sani ita harkar tsaro yadda take. Harkar tsaro fa abu ne wanda ya shafi kowa. Duk inda ka kai da ƙoƙarin ka, inda ka samu kanka ba su baka haɗin kai ba, abin da zai yi.
To kana gani Buhari yana da mataimaki na gari da Kano kenan?
A ya za ka ce babu? Ko wancan ma da ya sauka ai ya yi wa mutane abin da.